Barkanmu da kasancewa a wannan fili namu mai albarka na al-azkarul qur'aniyya, zikirrai waɗanda suka zo daga Alƙur'ani mai girma, ba bogi, ba kame-kame, ba shiga wani guri. Waɗannan zikirai ne wanda suka zo daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin zikiran nan akwai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya wacce take madaidaiciya. Wannan fa ihdinas siratal mustaqim tana cikin manya-manyan addu'o'i masu muhimmancin gaske da ya kamata mu mayar da hankali mu kula da su. Shi yasa ta zo a cikin suratul Fatiha, Allah kuma ya sa kullum sai mun maimaita suratul Fatiha a salloli farilla kaɗai guda 17, guda 17. Wannan shine mafi karanci. A ciki akwai ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Insha Allah muna kyautata Ubangiji zato da yaddarsa da ikonsa, insha Allah zai ɗauke mu, zai ɗora mana, zai ainihin wato ajiye mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Ihdinas siratal mustaqim. Idan mutum ya hada da nafilfili kan ma, subhanallah, watakila ma mutum ya iya samun raka'a 40 a rana in ya hada da tafarilla, ya hada da ta nafila, wallahi zai samu falala wadda ba za ta iya irgwa ba. Da haka ku kira Allah, ku nemi ya shiryar da ku hanya wacce take madaidaiciya, wadda malamai suke ta roƙon Allah, Allah ya ɗora su akai. In Allah ya ga dama fa sai barka akan bata, in Allah ya ga dama sai barka akan taɓewa. Nawa nawa ne sun mutu ba akan daidai ba, nawa nawa ne sun halaka, sun bar duniya amma sun tafi ba a daidai ba. Mutum ya mutu ya je shiga wuta. Amma ka rinka faɗin ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya wacce ke mustaqima madaidaiciya. Da wannan ne insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka, kuma zai karɓi addu'arka, kuma zai tadar da kai. Kar ku yi wasa da al-azkarul qur'aniyya, zikirai waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. In an ce ihdinas siratal mustaqim, ana nufin hanya wacce take miƙaƙƙiya, jami'a, shafiya, kafiya, kuma ta haɗa komai, komai da komai. Aƙida ne, suluki ne, akhlaqi ne, wai rayuwa ne fa mutum zai yi 100% akan hanya wacce take ta daidai, ba tare da ya samu wata fanɗara ko ya samu wata matsala ko wata damuwa ba. Don haka da yawa za ka ga cikin malamai suna lissafa ihdinas siratal mustaqim cikin min anfa'il adiyya, addu'o'in da suka fi kowanne addu'a amfani. Don haka mu rinka halatto da niyya lokacin da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, mu rinka kullawa a zuciyarmu cewa Allah muke so ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai wa ni'ima ya Ubangiji, ba hanyar wanda kai fushi da su ko kuma hanyar waɗanda suke wato batattu ba. Don haka neman Allah ya baka shiriya, neman Allah ya ɗora ka a kan hanya ta shiriya, babu fari ba da ta wuce wannan. Na gaya muku, babu abin tausayi, babu abin damuwa irin mutum ya faɗi ya mutu akan addalal, akan ɓata, akan bid'a, akan shirka, akan kafirci, saboda bai lazimci ihdinas siratal mustaqim ba. Ita kalmar ihdinas siratal mustaqim a zaman zaman kanta addu'a ce mai zaman kanta wanda mutum kawai zai ta maimaita ta a koyaushe, a cikin dare ne, bayan magariba ne, bayan asubahi ne, a lokacin da kake yin addu'a ne, ta inda kake roƙon Allah, matuƙar ba a cikin sallah kake ba, ka rinka ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya wacce take ta daidai, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kaga Allah zai shiga da kai cikin wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.